وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna yau Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci na mai albarka, yammaci da muke karatun littafin tauhidi, wanda a yau insha Allahu za mu karanta tambaya ta 220, wato a cikin shafi na 121. Tambaya ta 220 a cikin shafi na 121. Malam ya ce, su'al, tambaya: alaman yajibul amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar? Yace yin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki, aikin su wane ne? Su wane ne ya zama wajibi a kansu su tashi suna wa'azi, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani ga mummunan aiki? Aikin su wane ne? Wa ma maratibuhu? Menene matakai na yin wa'azi? Idan za ka umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani ga mummunan aiki, waɗanne ya matakansu yake? Me ya kamata ka fara yi, sannan me, sannan me? Wannan shine taken darasin. Ƙala Allahu, malashi ansa, ƙala Allahu azza wa jalla, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya faɗa cikin Alƙur'ani: waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ula'ika humul muflihun. Wannan aya ce ta 104 a cikin Suratu Ali Imrana. Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yana cewa: waltakun minkum ummatun, lallai ne a cikinku a samu waɗansu jama'a daga cikinku waɗanda za su shiga harkan wa'azi, ya da'una ila alkhairi, suna wa'azi, suna kiran mutane ga aikata alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni wato da kyawawan ayyuka, da ayyukan da suka dace. Al-ma'ruf wato shine aikin da aka san cewa aiki ne wanda Allah yake so a yi, to a samu waɗansu mutane suna tashi suna kwaraitarwa: Allah yana son a yi sadaka, Allah yana son a taimaki maraya, Allah yana son a zauna lafiya da makoci, Allah yana son a kyautata ma iyali, Allah yana son gashi nan dai duk abin da aka san Allah yana so, to mutum ya tashi a samu masu faɗakarwa suna kiran mutane ga aikata su. Wa yanhauna anil munkar, suna kuma gargaɗi da nisantar abin da Allah ya hana. Dinga gaya mutane Allah baya so, Allah baya son fasikanci, baya son sharholiya, baya son shargalle, baya son almubazzaranci, baya son kaza. Duk abin da aka san Allah baya so, ko mutane an ga suna aikatawa ko ba sa aikatawa, to akwai bukatan a yi rigakafi, ana musu gargaɗi kada su aikata, a tashi kuma a yi wa'azi a kai idan an ga mutane suna aikatawa. Wa ula'ika humul muflihun.
Allah ya ce masu yin haka kuma su ne masu rabauta a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ba su shagala da kasuwanci ba, ba su shagala da kiwo ba, ko noma, ko aikin gwamnati, ko rigingimun siyasa, su ba shi suka sa a gaba ba. Idan ma suna ayyukansu, to akwai lokaci da suke warewa na zuwa su yi da'awa. Idan kasuwanci suke yi, to ba kasuwancin kawai suka sa a gaba ba, ba neman kuɗi kawai suka zo duniya ba, wanda shine ɗabi'an mutane mafi yawa a yau. Wani a rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa zuwa da'awa ko a gida ko a waje ba, ba ruwansa, abin da ya dame shi shi neman kuɗi shine a gaban shi, hada-hadarsa ce a gaban shi. Ba zai ce da kowa ka bar abu kaza bayi da kyau ba, ba zai kuɗaitar da kowa yin abu kaza yana da kyau ba. Ballantana a ce an fita da shi ya yi waɗansu kwanaki a daji yana kiran mutane da su bar kafurci su shiga addinin musulunci. Wani har ya koma ga Allah bai da rana ƙwaya ɗaya da yawan nan aiki. Abin da ya sa a gaba shine neman tara abin duniya. Wannan asara ce a ce a rayuwarka ba sunanka a cikin masu yin da'awa. Allah kiyaye. Wannan aya tana nuna mana akan lallai ne a samu waɗansu mutane da ya zama na aikinsu ne wannan ɗin kawai, ko kuma suna haɗawa da wani aiki kuma suna yin wannan. Idan an samu al'umma sun ɗauki nauyin masu zuwa da'awa, za su tara musu dawa, manan abinci, to sai su tafi su yi ta da'awa. Duk mai da'awa haka yake. Idan mutane sun ɗauki nauyin mai da'awa, to sai tare gaba ɗaya a harkar da'awa. Idan ba ɗauki nauyinsa ba, to sai ware lokacin neman abinci da lokacin tafiya da'awa. Wannan haka yake. Malami ne a masallaci mai karantarwa, mai zuwa da'awa ƙauye ne, to tsarin da shari'a ta ce ɗauka kenan. Amma shi ba zai fito na ce da mutane ku taimaka mun zan tafi da'awa ba, zan tafi da'awa gidana babu abinci. A'a, idan su ne suka ɗora ma kansu za su tara maka abinci ka tafi da'awa, to sai ka tafi da'awa. Amma idan kowa bai kula ka ba, to sai ka ware lokacin neman abincinka kuma ka ware lokacin tafiya da'awa ɗinka. Da'awa, ma'anar da'awa shine kira zuwa ga addinin Allah. Ma'anar da'awa shine ja hankalin mutane akan su yi abin da Allah yake so, su bar abin da Allah baya so. Duk sunansa da'awa. Da'awa aikin annabawa ne. Da'awa aikin annabawa ne. Allah Maɗaukaki ya zaɓi annabi a kowace al'umma, ma'anan kowane zamani Allah ya zaɓi mutum ɗaya ya zama shine annabin wannan zamani. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu taghut. Allah ya ce a cikin kowace al'umma ya zaɓi mutum ɗaya ya zama shine annabi da zai karantar da wannan al'umma aikin da ya kawo su duniya. Sai dai samu waɗansu mataimaka kuma da za su taimaka mishi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabi na ƙarshe da Allah ya turo shi ya yi da'awa. To sai dai mataimaka kuma a bayan shi, wannan yayi, wannan yayi, ana ta faɗakar da al'umma. Yan uwa, Da'awa aikin annabawa ne. Abu na biyu shine koyon aikin da'awa. Aikin da'awa sai an koya. Kamar yadda ka san kowane aiki, idan ana son a samu nasara a yi shi mai kyau, sai an koya. Komin ƙanƙantansa, komin girmansa. Aikin na sana'a ne, aikin na addini ne, sai an koya. Ba wanda yake cin riba na jahilci. Kowa yana cin riban ilimi ne. Yau idan kaga tela yana ɗinki, to ya koyo ne, yana cin ribar iliminsa ne, ba jahilci ba. Idan kaga bakaniki ya buɗe kan mota ko ya kwanta ƙarƙashin mota, to zai ci ribar iliminsa ne, ba jahilci ba. Ba a cin ribar jahilci, sai dai a ci ribar ilimi. To ilimin nan kuma akan komai, komai sai an koya. Yanzu mace mai soya ƙosai ba za ta kama haɗa ƙosai kawai ta abin nan ba, sai an koya mata yadda ake haɗa ƙosai. Kowane ilimi, ko menene mutum zai sai ya koya. To wallantana kuma ya zama wakilin annabawa, ya zama halifar Allah a bayan ƙasa, kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Duk wani aikin da mutum zai yi, ba wanda ya cancanta a yi kyakkyawan koyo, a samu ilimi a kansa irin da'awa. Don shi mai da'awa ya buɗe baki zai faɗi abin da Allah ya ce ne ko abin da manzon Allah sama ya faɗa. To saboda haka faɗan yana da ƙa'ida, ba duk yadda mutum yake so zai faɗa ba. Shi sa malamai suka ce idan kana so ka ƙware a aikin da'awa, ka karanci tarihin annabawa guda biyar. Annabawa biyar: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad alaihimus salatu wassalam. Waɗannan annabawa guda biyar su ne professionals a aikin da'awa na duniya gaba ɗaya. Idan za ka koyi aka yi aikin da'awa, to sai ka karanci tarihin waɗannan bayan Allah, annabawan Allah masu girma guda biyar. Annabi Nuhu alaihi salam, zamaninsa da irin mutanen da Allah ya haɗa shi da su. Akwai iyalinsa wanda suka kangare masa, akwai mutanensa masu tsananin taurin kai. Yaya ya musu da'awa har ya samu abin da ya samu? Sai ka karanci wannan, domin ta yiwu kai ma ka samu irin haka. Za ka yi da'awa, gidanka ne bai gyaru ba, matarka ko 'ya'yanka ba su yi saiti ba, ba su gyaru ba. Kaga in za ka musu da'awa, sai ka koya da wajen Annabi Nuhu alaihi salam, ya ake yin da'awa ga iyali, ya ake yin da'awa ga 'ya'ya. Ta yi kuma ka zama ka samu a matsala irin ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shi mahaifinsa ne yake ba kan hanyar daidai ba. Yanzu ɗa ne zai ma uba wa'azi, na ƙasa ne zai ma na sama wa'azi. To ƙaddara mahaifinka ne ko baffanninka suke ba a kan daidai ba, ya za ka yi musu da'awa ka samu nasara? To sai ka kwantar da kai ga Annabi Ibrahim alaihissalam, ka shiga makarantarsa, ka koyi yadda ya yi ya samu nasara. Ana ganewa? Ta yiwu shugabannin garinku ne suke masu taurin kai, masu tsananin zalunci.
Masu nuna ƙabilanci, masu ji da izza, za su yi tankwara kowa, su taka kowa. To su ne suka mamaye garinku, kuna son ku musu da'awa domin su karyo, su ba mutane haƙƙinsu. Da zagi ne, da tsinuwa ne, ku kwantar da kanku ga Annabi Musa alaihi salam, ku ji yadda Allah ya tura shi da'awa a wajen shugaban shaidanun duniya, shugaban kangararrun duniya, har ya samu nasara, ya kuɓutar da waɗanda ake zalunta, kuma ya samu nasara wasu suka musulunta, kuma ya samu nasara shi Allah ya halaka shi. Ku je ka koya daga wajensa, ko ka koya daga Annabi Isa alaihi salam. Mutum ne aka turo shi da'awa a cikin maƙiyansa waɗanda suke ganinsa bai isa ba. Da aka yi samun kanka a irin wannan zamani ne wanda mutane suke ganin abin duniya shine burgewa. Kana da dukiya, kana da kadarori, kana da ilimin zamani, dokta wane ne kai ko profesa wane kai, kuma gashi za ka yi da'awa, ana son ka sanar da su addini, tunda su ilimin da suke tinƙaho da shi ba shi ne wanda ya taimake su a lahira ba. Ya za ka yi ka nuna musu kai da suka rena ɗin nan, naka ilimin shi ne zai taimake su a lahira? Ya za su yadda ka koya musu? Ka koyi wannan daga Annabi Isa alaihi salam, ka jure wulaƙanci irin na Annabi Isa alaihi salam, ka cire kwaɗayin abun hannunsu, su gane ba abun hannunsu kake nema ba, ka samu nasara. Ko ka koyi da'awa daga shugaban masu da'awa na duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi all round ne, shi gaba ɗaya ne. Kowane irin mutum Allah haɗa ka da shi za ka masa da'awa, to Allah ya taɓa haɗa irin wannan mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya masa da'awa, kuma ya samu nasara. Idan mutum na ji da ƙauyanci ne futuk, ya manzon Allah sama ya musu wa'azi. Idan mutum yana ji da birnanci ne, to manzo Allah ya gamu da irin wayannan. Idan mutum yana ji da ƙabilanci ne, manzo Allah ya gamu da irin waɗannan, ya musu da'awa kuma sun karyo. Idan mutum yana ji da abun duniya ne, idan mutum yana ji da sarauta ne, su ne masu gari, su ne masu ƙasa, manzo Allah ya tankwara su. Saboda haka malamai suka ce aikin da'awa sai an koya, kuma ka koya daga waɗannan bayan Allah, annaban Allah masu daraja guda biyar. Abu na huɗu shine guzurin mai da'awa. Guzurin mai da'awa, ba za ka yi da'awa ba sai ka yi guzuri, sai ka yi tanadi waɗansu abubuwa, su ne za su taimaka maka ka samu nasara a cikin da'awa. Malamai suka ce ga wasu abubuwa guda biyar waɗanda idan ka tanade su, to za ka samu nasara a da'awa ɗinka. Na farko suka ce shine ilimi. Ba a yin da'awa sai da ilimi. Ilimin kuma ka fahimci abin da za ka yi da'awa a kai. Ka yi ilimi kuma ka fahimci ilimin, ga abin da ake nufi, ga abin da ake so a yi. Wannan da a ƙarƙashin na ɗaya ne, ilimi da fahimtar ilimin. Ba za ka je kai wa'azi a kan abin da kai ma ka karanta ba ka fahimta ba, zai ba da fa'ida? Ba zai bayar ba ko? Sannan a ƙarƙashin na ɗayan kuma, kai ma kana aiki, A ga kana aiki da abin da ka karanta ɗin, ka fahimta ɗin, a gani a wajenka. Isa dole mai da'awa sai yana ɗabbaka abin da ya karanta yake da'awa a kai. Kar ka zamanto kana kiran mutane zuwa ga aljanna, kai kuma ka kama hanyar wuta. Allah yana faɗa cikin suratul Saffi, aya ta 2 zuwa ta 3, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya kun da kuka imani, me yasa za ku je kuna farin abin da ku ba ku aikatawa? Ku ce mutane su yi, kuma ku ba ku yi. Ko sadaka ce kake cewa a yi sadaka, a ga kai ma kana yi, a ga kai ma kana yi. Idan kana magana akan a taimaka ma marayu, a ga kai ma kana yi. Idan kana magana akan a yi aiki kaza na alkhairi, a ga kai ma kana yi. Ya ce kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Ya ce babin yana da girma a gurin Allah ku dinga faɗin abin da ku ba ku aikatawa. Ya za ku ce mutane su aikata alkhairi, ku ba ku yi? Ya za ku ce mutane su ji tsoron Allah, su daina kaza da kaza, kuma ku ba ku dainawa? Wannan shine abu na ɗaya, ilimi da fahimta da aiki. Abu na biyu shine sanya hikima. Ba a yin da'awa sai da hikima. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yana faɗa cikin suratul Nahl: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ku yi da'awa da hikima da wa'azi mai kyau wanda zai ratsa mutane su fahimci kuna buƙatan a yi gyara ne. Ubangiji maɗaukaki subhanahu ta'ala baya aiko annabi sai mai cikakken hankali, sai wanda ke shekara 40. Mafi yawancin annaban Allah, an ba gaba ɗayansu ba, ba wanda aka aiko shi hankalinsa bai cika ba, ma'anan bai kai shekara 40 ba. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, to shine cikar hankalin mutum. Amma wanda yake ƙasa da shekara 40, ina matasa, hankalinku bai cika ba sai kun kai shekara 40. Shi sa za ku ga matasa 'yan bana bakwai ɗin nan, 'yan ƙasa da shekara 40, idan suka hau teburin da'awa, ya kuke jin su? Akwai 'yan comedy, akwai 'yan social media, akwai 'yan komai da ruwanka. Mutum ne zai zauna teburin wa'azi, amma da ya ɗan ji labari ƙiris, to ya sa kyamara, shi ma zai magana a kai. Komai aka faɗa, shi ma yana da abin da zai ci. Idan harkan gwamnati ne, zai faɗa, na siyasa ne, zai faɗa, na 'yan kasuwa ne, zai faɗa, ya sani zai faɗa, bai sani ba zai faɗa, ya yi bincike a kai zai faɗa, bai yi bincike a kai ba zai faɗa. Waye mai yin wannan ba matashi ba? Ga suna social media yi. Saboda haka sai ga yaro, tun da dai ya karanta haka aka ce, to saboda haka bai damu da ya sa hikima ba, zai faɗa ne kawai, ko ka yadda ko ka yadda, ko ta maka daɗi ko kar ta maka daɗi, shi babu ruwansa kawai. Ɗan taratsi ne kawai, shi dai ya dire kawai ya faɗa, kuma ba sai ya bincike akan abu ba. Yana da matuƙar haɗari mutum magana akan abin da bai sani ba.
Abu na uku shine sanin cewa shiriya ta Allah ce. Idan kana mutane wa'azi, a'a, ba kai ne za ka shiryar da su ba, kuma ka daina ganin laifin me yasa ba su shirya ba. Duk wannan ana samun sa daga wajen yan bana bakwai ɗin nan ai. Ko me yasa baka shirya ba har yanzu? Me yasa har yanzu baka gane ba? An shekara 40 abin da ya san ba zai maka haka ba. Yanzu ka duba su ƙasar Saudiya, ba sa barin matasa suna yin wa'azi, 'yan taratsi ne. Ka dubi malaman Saudiya, ba ɗan ƙasa da shekara 40 wanda aka ba shi wa'azi. Akwai 'yan ƙasa da shekara 40 suna nan masu wa'azi a Saudiya, ba na son kama suna, suna nan sun kai mutum bakwai suna tashan wa'azi, amma yanzu duk suna gidan yari saboda za su ɓaro aiki, za su ɓaro aiki. Duk suna gidan yari, an yanke musu hukunci. Ba zan kama sunan ko ɗaya ba, suna nan a gidan yari. Duniya ta san su, suna da daɗin wa'azi, amma suna da ɓarota, saboda haka suna gidan yari. To irin wannan mai wa'azi ba kai kake shiryarwa ba. Karka ce tunda ake wa'azin har yanzu baka shirya ba. Allah yana gama Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta. Ba kai zaka shiryar da wanda kake so ba. Waye mai shiryarwa? Allah. Sai ya ce masa wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kai naka karantarwa ne, ya ce ga hanyar tsira, ga hanyar halaka, ga hanyar tsira, ga hanyar halaka. To wane ne zai ɗora mutum ya dace da hanyar tsira ɗin? Wannan ba na mai wa'azi ba ne, wannan na Allah ne. Allah shi ke shiryar da zuciya, wa'azin ya yi aiki, mutum ya daidaita. Amma mai wa'azi baya shirya da zuciyar kowa, tasa zuciyar ma sai Allah ya shirya da ita, ba zai iya shiryar da kansa ba, ballantana ya shiryar da wani, ballantana ya ga laifin an yi wa'azi wani bai shirya ba. To ana bukatan wannan. Kuma mai wa'azi yana fatan wanda ake ma wa'azin ya shirya ne, ba ya dinga ja masa jahannama yana kai shi wuta ba. Ai Allah zai dankara ku a jahannama, ai Allah zai muku kaza da kaza da kaza. Mai wa'azi baya wannan, sai dai mutane fatan alkhairi. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sadu da matar shi da ranar Ramadana bayan Allah ya hana. Yace ku sadu da matanku da daddare an ba ku dama, amma da rana kuna azumi ba maganar saduwa da mata. Da daddaren ma a goman ƙarshe idan kana itikafi nan ma ba ruwanka da mata. To shi wannan mutum sai sadu da matarsa da rana, hankalinsa ya tashi. Sai da mutane su raka shi gurin Annabi su zama ya ɓaro ta. Da ya faɗi abin da ya kowa sai dare. A'a ina, sai tafi shi kadai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahama. Da ya je sai ce ya halaka, shi da kansa ya san halin da yake ciki. Annabi ce mai halakar da kai? Ya ce gashi gashi abin da ya yi. Annabi hankalinsa a tashe, sai ya ce masa ya zauna, sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna ya nitsu ma tukunna, hankalinsa dawo jikinsa kafin a fara magana, sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya zauna, sai da aka ɗan jima kaɗan, Annabi ya ce ai ka fara ce a kanka, yi ka fara ce a kanka, za ka ‘yanta wuyaye, kana da bawa ko baiwa ka ‘yanta? Ya ce ma'aikin Allah, ce ban da wuyan kowa sai nawa. Ka jima irin ansan da ya bayar.
Bai gama saukowa ba ko? Manzo Allah ya ce to za ka yi azumin wata 2 a jere? Ya ce ma'aikin Allah, wannan matsalan fa an same ta a wata ɗaya ne ba, ina maganan wata 2 kuma? Eh? Manzo Allah ya ce to shikenan, za ka ci da miskini 60? Ya ce a'a, ba da abinci da miskini 60. Annabi ya ce to zauna. Nabiyur rahama sallallahu alaihi wasallam ya zauna can, aka kawo sadaka na dabino kwando guda. Annabi ya ce to yawa, abinci da miskini 60 ya samu, ɗauki ka je ka ci da miskini 60. Sai ce ma'aikin Allah ko sauran magana. Ce ai shi yanzu daga Dala zuwa Goron Dutse, Ya faɗi duwatsun Madina gabas da yamma, ya ce a faɗin garin nan ba wanda ya kai shi buƙatan abinci. Manzala sama bai ce to ya wai kawai ne irin mutum ne, me kake so a yi da kai ba? A'a, manzala sama sai dariya sallallahu alaihi wasallam. Yayi dariya ya ce ta ɗauki ka je ka ci da iyalinka. Ya ɗauka ya tafi, shi ne miskini 60 ɗin kenan. Eh? Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu 'yan bana bakwai za su bi da shi a haka? Malam, me kake son maka? In ba za ka yi baka bari. To saboda haka ana mutum fatan shirya ne. Kamar ka ga mutum ya fada a cikin rami, za ka tsaya kana tuhumarsa, kai makaho ne a kai ka fada a cikin rami? Abin da ya kamata ka tsaya kana yi kenan. Eh? Me ya kamata ka yi? Ka tsamo shi tukunna. Ko giya ya sha ya fada a rami, ka tsamo shi tukunna, sannan za ka mishi nasiha kamar daga baya. Saboda haka wanda yake ba daidai ba ana masa fatan shirya, ana masa addu'a, ana rufa masa asiri. Ba a tona asirin mai laifi kamar da muke gani a social media a yau. An kama wani ɓarawo ko wani kwarto ko wani ɗan damfara, sai a ɗauke shi a aska ma duniya, kowa ya ga abin da yake. Ko wani ya ci kuɗin gwamnati, a haska shi a duniya, ko ana ganinsa da surukansa da iyayensa da 'yan uwansa da duk wani wanda yake ganinsa da mutunci. Ta yau gashi nan duniya ta gan shi bai da mutunci. Ba kyau, wannan bai dace da shari'a ba. Saboda haka a wannan shine abu na huɗu, fatan wato shari'a, fatan wanda kake mawa'azi ka dinga masa fatan ya shari'a. Wannan shine na huɗu. Na biyar shine haƙuri. Haƙuri, duk wanda zai wa'azi sai ya yi haƙuri da yanayin mutane, don wani zai kwaɓa wata irin wauta, sai mutum ya yi haƙuri. Malamai suka ce waɗannan abubuwa guda biyar su ne guzurin masu da'awa: ilimi da fahimta da aiki na ɗaya, hikima na biyu, wato sanin cewa shari'a ta Allah ne na uku, fatan mutum ya shari'a shine na huɗu, yin haƙuri shine na biyar. To sai masu da'awa sun kasu iri-iri. Idan aka ce masu da'awa, suna suka haɗa. Masu da'awa iri-iri ne. Na farko su ne adda'iya ilallahi, masu kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Suna so ne a fahimci yadda za a bauta ma Allah. Suna so ne kada a haɗa Allah da wani, a kaɗaita Allah.
Abu na farko kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa habbai idan za su tafi da'awa, ce abu na farko shine a kira su ga tauhidi. Kira ga tauhidi shine na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 13 da ya a Makka yana kira ne ga tauhidi. Duk sauran abubuwan da aka yi a musulunci a shekara 10 aka yi, amma shekara 13 nan duk kira ne ga tauhidi. Saboda haka mai wa'azi in ya ƙare rayuwarsa yana kira akan tauhidi, ya yi da'awa, ya yi da'awa. Ba a barin tauhidi a baya, mutane suna shirka kuma a ji ana musu da'awa. Kawar da shirka ɗin nan shine babban da'awa. Hana mutane tsubbace-tsubbace shine farkon da'awa. Koya mutane, a karantar da su littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana yau za ka ji an ce maka malaman sunna. In ka ji an ce malaman sunna, to masu ƙoƙarin karantar da mutane abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan su ne masu da'awa na farko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce za su zama su ne mafi karanci a ƙarshen zamani. Su za su yi kaɗan masu da'awa a kan kitabu da sunna. Sannan saboda su ma sun kasu kashi-kashi ne, akwai mai da'awa akan kitabu da sunna, amma ba kitabu da sunna ya damu a gane ba. A'a, adda'i ila nafsihi ne, yana kira ne akan a san ko shi waye, amma kitabu da sunna ya riƙe a hannunsa, amma yana so ne a gane shi ko waye. Babban malami ne shi, ya yi karatu guri kaza, ya yi karatu guri kaza, yana so ne ya nuna kansa, amma kuma yana kira ne a ƙarƙashin kitabu da sunna. Wannan ya faɗi. Na uku shine mai kira mai fakewa da da'awa, yana so ya azurta kanshi, ba sana'a ba kasuwanci, yana son ya azurta kanshi. A ce malami ne shi mai da'awa, yau yana shagon wannan, gobe yana rumfar wannan, jibi yana gidan wannan. Su ne malamai masu ci da addini, amma ya riƙe kitabu da sunna a hannunsa, amma ya bar hanyar kitabu da sunna ɗin. Su ne ofisoshi na ma'aikatan gwamnati, a shiga wannan ofis, a shiga wancan ofis, ana neman tikitin umara, ana neman aikin hajji. Su ne gidajen 'yan siyasa, su ne gidajen masu kuɗi, suna musu addu'a. An zo ne a maka addu'a, a ja maka aya da hadithi, amma ba damuwa aka yi ka gane aya da hadithin ba. Kuma suna ganin barna ba za su yi magana a kai ba. So da aka yi magana kan barnar, to wancan gyaran kuma ba zai yiwu ba. Menene gyaran? Gyaran aljihu. Guda biyun za su haɗu? Ka ga barna a wajen babban gwamnati ko ɗan siyasa ko wani ɗan kasuwa da yake cika maka aljihu da alheri, to ka ga barna yana barna ka ce ba daidai ba ne? Kaga wannan da'awar Allah Maɗaukaki baya son ta. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Ka'abu bin Malik ya ce masu da'awa guda uku ba za su ji ƙanshin aljanna ba ma. Duk wanda ya da'awa guda uku, ba akan bidiya yake da'awar ba, akan kitabu da sunna, amma niyyarsa ita ce ba ta a fahimci kitabu da sunna ba ne, ta a fahimce shi ne shi kanshi. Ya ce wanda ya yi da'awa Liyujariya bihil ulama, domin ya shiga cikin sahun malamai. In ana lissafin malamai na Allah, shi ma a sa shi a ciki. Innamal a'malu binniyat. Wannan manzo Allah ce ko ƙanshin aljanna ba zai shiga ba, ba zai ji ba. Na biyu, wanda yake son ya burge wawaye, faɗi abin da wawaye suke buƙata, a yi masa kabbara, a yabe shi, a yi raha, abin da yake so kenan, ba wai a gane addini ya damu da shi ba. To shi ma wannan ba zai shiga aljanna ba. Na ukunsu shine wanda yake so ya tara makansa jama'a, bi yusrifa ilaihi ko yusrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ya karkato da hankulan mutane a gare shi, sai ta masa alheri, yana ci a bagas a bagas, yana ci aljifan mutane, ba damuwarsa su bi Allah ko kar su bi Allah ba, amma zai gaya musu Allah, zai gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba damuwarsa su bi su ba, a'a, damuwarsu ya samu nasa kasafi. Waɗannan guda uku ba sa cikin masu shiga aljanna, don ba su yi da'awa saboda Allah ba. Asali mai da'awa baya jingina da mutane. Mai da'awa yana dogaro da kanshi ne, yana dogaro da kanshi kuma yana da'awa fi sabilillahi. Sai na huɗu na ƙarshe, masu da'awa akan kishiyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan su suka fi yawa a duniya. Isa manzo Allah sama yake cewa za su fi yawa a duniya. Mai da'awa akan sunna za a masa rubdugu, zai sha wahala, saboda mafi yawancin masu da'awa suna kira ne akan a saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba akan abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yan uwa masu girma, wayannan su ne rabe-raben masu da'awa wanda suke kashi ɗaya ne kadai. Masu yin da'awa saboda Allah za su ci ribar da'awarsu, amma duk sauran za su tashi ne a cikin asara a gaban Allah ran tashin alkiyama. To shine malami yake cewa ya kawo hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin da ake ba daidai ba, to yi ƙoƙarin gyara shi da hannunsa. A baya ya mana magana akan cewa akwai maratib na da'awa, akwai matakai na da'awa. Idan aka ce ka gyara da hannunka, to ana nufin a inda za ka iya, kaman a cikin gidanka, iyalinka, ‘ya'yanka suna ba daidai ba, wannan da'awa za ka yi da hannunka. Yaro ne ya tara suma, sai zo nan, ka kira wanzami ka ce aske, ko ya take wando ka ce zo nan, ka ɗauko almakashi ka yanki, ko matarka ta yi wani abu wanda ya saba ma shari'a, ka zo ka ce a bashi, ko sun kunna wani kallo wanda bai dace ba, ka kashe talabijin ɗin ka ce kowa ya tashi. To wannan a nan ne za ka yi da'awa da hannunka, amma ba za ka yi da'awa da hannunka a kan abin da baka da iko ba. Ba za ka kama ɗan wani ka murɗe shi ka aske masa kai ba, ko ba za ka shiga gidan wani ka kashe talabijin ka ce duk ku tashi, kan ƙara gani kowa a nan. Ai na ko gidan ƙaninka ne, ba za ka yi haka wannan jin. To na biyu sai ce idan baka da wannan matsayin, fa in lam yastati fa bilisani, don ba za ka yi ba sai ka da harshenka. Shine irin haka, ka faɗa da harshenka, wanda ya ji Allah ba shi ikon gyara ba ya gyara, wanda ya ji bai gyara ba ka sauke nauyi, sai ka masa addu'a da fatan alkhairi, Allah sa ya bi Allah. Fa in lam yastati fa bi qalbihi.
Idan ko ba zai iya ba, sai kyamaci abin a zuciyarsa. Wani abu na ake yi ba za ka iya hanawa. Wani asharalle aka haɗa, ana wani biki, an haɗa ganganku, an haɗa makaɗa, manyan mutane ne suka haɗa. To ina za ka iya hana wannan? Sai da ka kyamaci abin a zuciyarka sai ka wuce. Ya ce wa zalika adaful iman. Wannan shine ƙarancin abin da za ka iya yi na aikin imani wajen da'awa. Kar ka yi sha'awan abin da ake mara kyau, a ka kyamashin abin a ranka. Ba za ka iya hanawa da harshenka ba, ba za ka iya hana shi da hannunka ba, to ka kyamaci abin a cikin zuciyarka. Wannan shine ƙarshen mataki na da'awa. Da'awa yana da mataki guda uku kenan. Akwai matakin hanawa da hannu, akwai matakin hanawa da harshe, akwai matakin kyamatar abin a zuci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu, Allah ba mu ikon dacewa da abin da yake shine daidai. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.